Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallo da saurare, in ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗauko magana kan wani hatsabibin mutum da malam ya ce mutumin kirki ne da farko yadda ya nuna kanshi, Amr bin Luhai al-Khuzai. To malam, me yayi?
To, Malam Zahruddin, in ka lura kamar yadda aka yi bayani, al'ummar Larabawa suna kan
tafarkin gaskiya.
Gaskiya. To kaga daga ciki akwai waɗansu kyawawan ɗabi'u da suke tattare da Larabawa. Na farko, faɗin gaskiya. Balarabe ba zai taɓa yi maka ƙarya ba. Mafi yawancin Larabawa daga cikin abin da za su yi wanda har duniya ta naɗe ana masu gori ko shaida mara kyau akai shine kai ƙarya. Idan ka sake kai ƙarya, to ba kanka kai ma ba, hatta 'ya'yanka da jikokinka da kullum zuriyarka baki ɗaya ka masu Ka masu abin kunya.
abin kunya.
Larabawa suna da faɗin gaskiya, sannan suna da jarinta, sannan suna da taimako. Duk wanda ya zo ya nemi taimako a wajensu, za su taimaka mashi.
Karamci.
Karamci. Sannan in baƙo suka yi baƙo, za su yanka raƙumi saboda wannan baƙon. Ashe sun koya ne daga wajen ina?
Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka tuna baƙin shi dai. Larabawa daga cikin abin da aka san su da shi shine in mutum ya zo ya nema ya shiga alfarmansu, misali ya yi laifi a wani waje ko wasu al'umma suna nema za su halaka shi, sai ya je ga waɗansu mutane masu ƙarfi, sai ce, "Ku sa ni a cikin alfarmanku," to za su ba shi wannan mafakan siyasa. Shi ne abin da kuke kira asylum a yau ko? To ashe abu ne wanda yake da tarihi a cikin addini. Kuma Larabawa za su iya yadda dukkansu su ƙare akan a taɓa wannan mutum. Dan duk wanda aka ba shi alfarma, wani ya ba shi alfarma, to in ka taɓa shi, ba wannan ka taɓa shi, wancan ka taɓa da zuriyar shi gabaki ɗaya. Larabawa suna da wannan, an san su da ɗabi'u, waɗansu ɗabi'u wanda sun kai gaya wajen kyawu. To amma duk da haka, saboda tsawon lokaci kuma sai aka samu waɗansu munanan ɗabi'u a cikinsu. Daga cikin munanan ɗabi'un da aka samu shine abin da wannan mutumin ya sabbaba. Shine na bautan gumaka. Ta yaya aka yi shigo da bautan gumaka? An ce abu na farko, Larabawa suna girmama alfarman Makka. Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Makkatu kulluha haram." Makka gabaki ɗayanta haram ne. Saboda haka duk wanda ya shiga cikin wannan yankin, to komin laifin da ya maka, mutum zai kashe mahaifinka, amma in ka gan shi a cikin haram, kana kallon shi yana kallon ka, ba ka taɓa shi ba, ka ce mashi uffan ba, saboda ganin alfarman wajen. To saboda haka sai ya zama duk abin da yake da alaƙa da Makka da haram, Larabawa na girmama shi. To sai ya zama wasu daga cikin Larabawa in za su yi tafiya su je wani yanki inda babu haram, sai su samu waɗansu duwatsu daga cikin haram, sai a ɗauki wannan dutsen sai a tafi da shi. Sai kasance ana girmama dutsen yanda ake girmama wancan alharam.
ana girmama
In ma za su yi addu'a, sai su zo su taru a wajen wannan dutsen sai addu'a, suna neman tabarruki da wannan dutsen saboda Allah ya biya masu buƙatu.
Tsani ke.
Suna tsani da shi, sun yarda akwai Allah, amma suna ganin tunda wannan dutsen an ɗauko shi daga haram ne,
tsarkakakke ne ko tsaftatacce ne wanda zai kai su ga Allah.
To wannan mutumin da ya ga wannan abun ya fara suɗaɗuwa cikin Larabawa, sai ya tafiya daga yankin Hijaz sai je yankin Sham. To yankin Sham, kamar yadda muka yi bayani, an samu annabawa da manzanni masu tarin yawa sun yi rayuwa a wannan yankin. To shi a haukan shi da tunanin shi yana ganin duk abin da aka samu a wannan wajen abu ne mai tsarki. Tunda gari ne ko yanki ne inda annabawan Allah suka yi rayuwa. Da ya je wannan yankin Sham, sai ya ga mutane a wannan yankin suna bautan gumaka. To da ya ga haka, sai wautan shi da jahilcin shi, sai yana ganin, a to ai abu ne mai kyau. Ba inda za a ce a yankin annabawa da manzanni ya zama ana bautan wani abu wanda ba daidai ba. Tun daga mutanen shi su ma suna neman tabarruki da duwatsu ko menene da ke cikin haram. To.
To bari ya kamo waɗansu abin bauta tsarkaka ya kawo mutanen shi. Sai ya ce wannan abin da na ga kuna bauta menene? Suka ce wa'innan gumaka ne. Sai ya ce a to ni ma dan Allah ku bani guda ɗaya in kai ma mutane na Larabawa su ma su bauta ma wannan abun. Suka ɗauko gunkin Hubal, Hubal sai aka ba shi. Yana zuwa sai ya zo ya sa wannan gunkin a cikin ɗakin Ka'aba. Subhanallah, ɗakin Ɗakin tauhidi.
Ɗakin tauhidi.
Su kuma da suka ga wannan babban mutumin da suke girmamawa shi ya kawo musu wannan abun, sai suka anshi abun hannu bibbiyu.
To, malam, mun zo kan gaba.
Na'am.
Ko kuma mun zo kan lokaci.
Na'am.
Kuma ga shi mun ɗauko bayani mai ƙarfi mai girma.
Na'am.
Masu kallo da saurare, saboda kar mu shiga mu katse a tsakiyar magana, gara mu datse daga yanzu. Idan Allah ya sa mun sake dawowa, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake ce da mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.